Zance na da kyakkyawar gaisuwa ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 25 ga watan biyu, hijira ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 9 ga watan 8, miladiya 2026. Barkanmu da saduwa a wannan safiya ta Lahadi daga wannan cibiya mai albarka, wannan makaranta wadda take mish'alatun min masha'ilin nur, wata fitilla ce daga fitullu na haske waɗanda ke koyarwa, suke tarbiyyantarwa, suke ilmantarwa. Allah ya saka wa jagororin wannan makaranta da alkhairi, wa ala ra'asihim Malam Ahmad Tijjani tare da waɗanda suke kama masa. Kamar yadda muka sani, duk abubuwan da za mu yi, za mu yi shi ne a takaicen takaicewa, saboda magana akan abin da ya shafi saki, in za a tsaya a tattake shi, muhadara 10 mata masa kaɗan, ta masa kaɗan. Shi yasa ma kawai rubuce-rubucen da na yi, kawai na ga an ɓata min lokaci, kawai sai na tafi kai tsaye na zaƙulo wani littafi mai cike da albarka, littafin Sahihu Fiqh Sunna na Malam Abu Malik, wanda wannan malami duk ɗalibi da malami da ike karatu akan abin da ya shafi masail na fikihu, to in ya ɗauki wannan littafi zai warke akan abubuwa da yawa, saboda duk matsala in ya ɗauko, to sai ya kawo ra'ayoyin malamai, sannan kuma ya faɗi abin da ike mai rinjaye tare da dalilinsa. Ina ganin na kai fiye da sati ina karatu kawai a cikin babin fikihu na at-talaq, game da abin da ya shafi ahkamuhu, adabuhu. Wallahi ko da nake zaune a nan, wallahi ban gama ba. Wannan ya ja hankali na game da ma'aurata, yadda suka ɗauki lamarin aure da sakaci. Don haka mutum zai yi saki a lokacin da ya ga dama, a lokacin da ransa ya raya masa, ba tare da ya tuntuɓi malamai sun gaya mai hukuncin Allah da manzansa ba. Shin ya dace, bai dace ba? Shin wannan abin da ya zai iya ja masa fushin Allah? Oho, ya yi, saboda a ma'auninsa shi ke riƙe da igiyar aure, shi ke da iko. Ya manta cewa auren ba shi ya yi ba sai da mai shari'a ya ce ya yi. Allahn da ya ce a yi aure shi ne kuma ya ce a yi saki. Auren Allahn da ya bata wasu nau'uka na aure, ya inganta wasu nau'uka na aure, to shi ne kuma ya halatta saki, kuma ya bata wasu nau'uka na saki. Wadda na daga cikin musibar da al'umma ke samu yau, wallahi, musamman auren zaurawa. Wata bazawara tana aure da aure a kanta, In dai ba mutuwa mijin yayi ba, a yawancin abubuwa da ke faruwa a cikin al'ummarmu, idan ta zo ta yi maka bayanin yadda abin yake da abin da mijin ya yi, sai ka ga to ai wannan mataki da aka bi, still har yanzu tana ansa matarsa, me yasa take ɗaukan kanta bazawara? To dole sai mun kiyaye. Wannan topic na magana akan saki topic ne wanda ike mai faɗin gaske, wanda abu na farko wanda inda za mu bibiya, saki yana da sharuɗa. Dole a saki a samu mai yin sakin. Na biyu, dole a samu wa za a saka ko wa aka saka. Na uku, dole a sami lafazi da ake amfani da shi wajen sakin. To akan wannan, idan muka kalli sakin haka a allo, inda rubuta mana shi za a yi, to za mu iya fitar da waɗannan ababe kamar haka. Na farko, game da ɓangaren abin da ya shafi sigar da ake amfani da ita a wajen saki, malamai za ki ji sun ce miki ya kasu kashi biyu: akwai sarihun, akwai kina'i. In an ce sarihun, shine lafazi da idan an furta shi bai ɗaukar kowane irin shubuha ko ƙura ko duhu sai wannan abin da aka furta wannan kalmar a kansa. Akwai kuma kina'i, wadda kalma ce mai harshen damo, yana ɗaukan wannan kuma yana ɗaukan wani. Dole a harkar saki ana lura da wannan. Sannan ɓangare na biyu, ɓangaren sakamako na abin da wannan kalma zai ɗauka idan an yi amfani da shi. Saki ko ya zama kome, ko ya zama saki ne wanda zai zama ba'in, shine sakin da in an saki mace ba za ta dawo ba. Shi ko sakin da mace ba za ta dawo ba, shi kansa ya kasu nawa? Gida biyu: akwai sugura, akwai kubura. Sakin da mace ba za ta dawo ba ƙarama shine sakin da mutum ya yi wa matarsa saki ɗaya ko ya mata saki biyu, har ta ƙare iddanta bai dawo da ita ba, wanda in zai dawo da ita to akwai buƙatar sabon sadaki da sabon ɗaura aure, wanda shi suke kira sugura. Kubura kuwa shine sakin da idan mutum ya yi wa mace, to wannan matar ba za ta dawo ba sai bayan ta yi wani sabon aure, kuma ba sabon aure ba, sai sabon miji ya tare da ita, ya mu'amalce ta mu'amala ta aure ingantacce, tasu ta haɗa su ya rabu da ita. To wancan kuma da biyun da ya sake ta, ko ce da farkon da ya sake ta, in yana son ya dawo da ita kuma ya iya dawo da ita. Wanda wannan maganar da nake gaya muku, kowane ɗaya yanzu in za mu ɗauka, wallahi a wannan da aka ba lakcin nan, wallahi ba zai yi ba. Sannan sai ta ɓangaren lokacin da wannan sakin ya faru, ko ya zama sakin sunna, ma'ana saki da shari'a ta yadda a iya sakan mace a ciki, ko kuma ya zama sakin bid'a, haka malami ke kiransa. Saki zai zama na sunna idan miji ya saki mace daidai da iddanta, daidai da lokacin da take fuskantar idda.
A yaushe ne mace take fuskantar iddanta? Shine lokacin da ta yi jinin haiba, ta yi tsarki, ba a sadu da ita ba. An gane ko? Miji bai kusance ta ba, bai yi mu'amala da ita ta auratayya ba. Inda zai sake ta, to wannan saki ya dace da sunna. Saboda me? Al'adar da zai zo mata gaba, ko da yau ya sake ta, tunda ta yi wancan al'adar bai mu'amala ta aure da ita ba, sai yau, sai kuma yau din ya sake ta, washe gari sai al'ada ya zo mata, ya sake ta daidai da iddanta, in dai bai sadu da ita a cikin wancan tsarkin da ta yi ba. Ko kuma ya sake ta a menene, a tsarkin da bai yi mu'amala da ita ba. Eh, ina jin wannan shi ne. Sannan game da lokacin da saki zai wakana, akwai saki wanda suke kira munajjas, shine wanda da zaran an saki mace to sakin ya tabbata. Akwai saki mu'allaq wanda aka rataya shi da wani sharadi, kamar yadda muka ji wani wasu maza na cewa idan har kika kuskura kika fita a bakin aurenki, ba ana yin wannan ba? Ko idan kika dafa indomi a gidan nan, na sake ki saki ɗaya. Ko ba a rikici akan girki? Ana yi. Sannan akwai saki al-mudafu ila al-mustaqbal, shi wani abu ne da aka jingina shi da abin da zai zo nan gaba, sai in abin ya zo sannan abin zai tabbata. In abin bai zo ba, to shi ma ba zai tabbata ba. To duka wa'annan ababe, insha Allah ta'ala, za mu tattauna su sama-sama daidai da matsayin mai karatun da kuma matsayin waɗanda ake wa karatun. Don akwai abin da idan aka faɗa, in ya wuce mustawanka ba za ka fahimta ba. Madadin ma ya zame maka ilimi, sai ya zame maka fitina. To abu na farko, kamar yadda muka sani, aure ni'ima ce ta Allah. Kuma a yadda Allah ya tsara duniya, ya tsara duniya akan matsala. Asalin zuwa duniyan ma matsala ta kawo mutane duniya. Don haka babu wani mutum wanda zai bugi ƙirji ya ce shi a duniya tun daga farkon shi har ƙarshensa salin alin ne. Allah bai lamunce ma kowa wannan ba, har annabawansa. Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba. Haƙorin da yake dariya wata rana shi yake cizo. Bakin da yake salati wata rana shi ke mulmula ashar. Bakin da yake cewa I love you wujiga wujiga, ko mai cewa ya farin wata mai haskaka duhu, ya marurin zuciya ta, to wata rana kuma shine zai zo ya ce da zama da kai gara da rungumi transformer. Ko ki zo ki ce da shi, ka san Larai mai kosai? Wai kina nufin mamansa. Ka san Larai mai kosai? To in ba shegen ka tai ba, ka sake ni. Ko kuma shi ya sha giyan wake. Wani ya ɗauko damuwar da ba damuwar gidansa bai kawo gidansa, ya zame mai fitina da iyalinsa. Shi sa kin ga anan ku mata kuna buƙatan ku fahimci fikihun rayuwa. In baki da fikihun rayuwa, wallahi sai kin auri maza 10 hankalinki bai kwanta ba. Babu abu mai daɗi irin ka karanta rayuwa kuma ka iya tafiyar da rayuwa.
Yanzu ku ɗauki matsalar rayuwa na yau da muke ciki. A wasu shekaru in an ce rayuwa za ta zo ta zama yadda ta zama a yanzu, wanda ya rayuwa can can zai ce kai, ba zai yiwu ba. Sannan da wannan matsalar ta zo, wasu sun tsara yadda za su tafi da matsalar kuma sun zauna lafiya, wasu kuma ba su tsara ba. Albashinki 100,000, amma abin da kike kashewa a wata 250,000. Ya za a yi ki gane value ɗin kuɗin da ke karɓa? Ki ce ke ba kya cin abinci ba nama, ke ya za a yi ki sha tea ba siga? Yau ba ɗaurowa take a ɗaura alƙali ba, ko ba haka ba? Ɗaurowa take a ɗaura alƙali. Idan ka koya wa kanka zamantakewa, to sai ka zauna lafiya. To aure a yau yana fuskantar ƙalubale da matsaltsalu daban-daban. Akwai waɗanda suke fakewa a bayan rashin samu, haka kawai sai ya bullo da tsiyataku daban-daban. Ki yi magana, cibi ya zama ƙari. Daman dalili yake nema, akan wannan dalilin sai ya kora ki gidanku. Wanda da yawa, kafin mu shiga cikin wannan topic, akwai barna da yawa da inda mazaje suna fuskanta da mata, wallahi ba za su so mutuwar aure ba. Akwai inda mutuwar aure shine maslaha, amma galibi barnan da ke tattare da shi yana da yawa. Na farko, ta yi kuna da 'ya'ya, yanzu kun raba wa yaranku hankali. Yanzu shekaran jiya nake sauraron wani program, wallahi sai kin yi kuka, a Barkata Family, dan nima dan family ne. Wallahi Malam Ahmad, a nan Kaduna, a Barakan Lahu, yara sun je irin yawon sallah daga gidan ubansu, sun je gurin uwarsu. Uwar ba sa tare da uban. Sun fito da yamma za su dawo gida, wani ɗan masu kuɗi ya ɗauko mota a guje inda ba a gudu, ya zo ya bi ta kansu, sai da ya mutsake rai 12, 11, gaba ɗaya familin gida ɗaya ne. Ki gaya mu, in kin ƙi yin haƙuri da gidan aurenki albarkacin 'ya'yanki, to ƙarshe za ki je ki shiga wani family kuma za ki fuskanci wulaƙanci. Dole ki yi haƙuri. Mukan ce wa maza su lura da wannan. Ta yiwu matarka talaka ce, 'yar talaka ce, yanzu aurenta da kai ka rage mata me? Matsaltsalu. Ka rage ma iyayenta matsaltsalu. To yanzu idan ka sauta, za ta koma gidan jiya, ta ina za a fara? Sannan ta yiwu a yadda ka sake ta ba haka ka aure ta ba. So yanzu watakila bayan ka sake ta, za ka ga da yawan maza ba sa sha'awar auren mace irinta, wadda hakan kuma cutuwa ce gare ta. Saboda haka mata, musamman ku mata, Allah shi ne shaida, mun san akwai da yawa daga cikinku masu hankali, masu addini, masu tsoron Allah, masu son zaman aure da gaske, ko da ko biki haihu ba. To idan kana da kyau, ka ƙara da wanka. Saboda haka ki yi ƙoƙari ki zama mai haƙuri, mai juriya. Kuma akaramakumullahu, irin wannan muhadara gaskiya nan gaba dole sai an kira maza, duk da dai su ba zuwa za su yi ba. Eh, ai matsala kenan, su ba zuwa za su yi ba, amma saboda kaga yanzu yana daga cikin abin da ya yi tasiri a cikin magabata, saboda masallacin Annabi dawa-dawa suke zuwa, maza da mata, mata na baya, maza na gaba. Da haka duk saƙon da Annabi ya faɗa a masallaci kowa ya ji, kowa zai ɗau seti ya gyara na ƙasansa.
Amma wannan muhadara dole akwai buƙatuwar maza su shigo ciki. Dalili, saboda su ne wanda igiyar take hannunsu, ke janki ake yi. Saboda haka idan aka sauƙi, to akwai wasu abubuwa da ke kuma dole sai kin kiyaye na shari'a, domin kar dalilin fusata ke kuma ki jawo kanki fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar da muka ce, asali Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kafa wasu dokoki, ya ce: "Arrijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, fas-salihat qanitat hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah." Sai ce: "Wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna, fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila." Wayannan matakai guda uku duk a gidan aure aka tsara: wa'azi, ƙauracewa, bugu. Wanda wannan bugun Annabi ya yi bayani, malamai suka ƙara fito da abin fili yadda tsarin bugun ya kamata. Ba wai bugun ƙato da ƙato ba ne, a'a, bugu ne wanda a cikinsa ma akwai ƙauna da soyayya da tausayi. Mataki na huɗu: fa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Wato wancan mataki na uku mataki ne da yake gudana tsakanin ma'aurata a gidan aure, babu third person a ciki, wanda idan bai kawo maganin matsalar ba, to shine zai bayu zuwa ga samun wasu alƙalai ta ɓangarora biyu, ɓangaren miji, ɓangaren mata, waɗanda aka yadda da hankalinsu da iliminsu da gogewarsu da tsoron Allahnsu, wanda su za su zo su zauna wajen daidaita al'amuran, ko a daidaita in shi ne maslaha, ko a raba in shi ne maslaha. To daga nan sai mataki na ƙarshe, shi ne mataki na saki, mataki na rabuwa. Allah ya kare mu. Wata shi mutuwar aure, kamar yadda malamai suka kawo, yana shiga ƙarƙashin hukunce-hukuncen shari'a na attaklifiya guda biyar. Akwai sakin da aka yi zai shiga ƙarƙashin haramci na halacci, akwai na wajibi, akwai na mustahabbi, akwai na makaruhi. Saboda me? Aure addini ne, ko duk abin da yake da alaƙa da addini, ko addini yake da alaƙa da shi, to lalle zai shiga ƙarƙashin waɗannan da'irori guda biyar ɗin. Abu na farko, yaushe ne sakin aure yake zama haramun? A saki mace tana haiba haramun ne, ko a saki mace a cikin tsarkin da an yi mu'amala ta aure a yi wannan sakin. Kin san me yasa? Wato idan kina neman addini da ya kula da hakkin ɗan adam, kai ba ɗan adam ba, hakkin halitta daga A ɗinsa zuwa Z, in kika samu musulunci, ki rufe littafinki. Saboda abin da ya sa shari'a ta hararo wannan, akwai cutarwa. Yanzu fa duk mutumin da ya saki mace tana al'ada, to fa yanzu ya cutar da ita. Kin san ta yadda ya cutar da ke, wanda watakila wasu ku hakan ma ya faru a kanki ko kan wata taki, kuma an kwaba ta. Ya sake ta tana haihuwa. To yanzu idan ta yi tsarkin wannan, ba ta gama idda ba, bai ba ta fara idda ba kai.
Bata fara idda ba. In ta yi tsarkin wannan haizan da aka sake ta, bata fara idda ba. Yanzu kin ga za ta yi zaman wannan tsarkin da ta yi na bayan haizan a za ta ƙare, ta yi wani haiza, sai ta yi tsarki sannan ta fara, sai ta ce ɗaya. Haka yanzu in ya sake ta a tsarkin da ya yi mu'amala da ita, to yanzu idan haiza ya zo mata, bai sake ta daidai da idda ba. Wannan haizan in ta yi tsarki, to ba tsarkin wancan iddan sakin da ya yi mata ba ne, a'a, ba ta fara ba ne, sai gaba. Yanzu gidaje nawa ne irin wayannan matsalolin ke faruwa? Wallahi ba za su kirgu ba. Kuma wallahi ina gaya muku, tun da kika ji Allah ce tilka hududullah, doka ne na Allah, doka. Ina ganin ko gwamna ya zo ya ce abu kaza doka ne, duk ɗan ƙasa ko duk ɗan jiha in ya karya za a ci shi tara ko za a kai shi fursuna, kuma ana bin dokar, ina ganin kowa zai shiga taitayinsa. To ballantana dokan Allah subhanahu wa ta'ala. To saki da malamai suke sa shi a haramci shine a saki mace a cikin haiba ko a cikin tsarkin da an yi mu'amala da ita, wanda malamai ke kira shi da sakin bid'a, saboda saki ne da ya saba wa shari'a. Sai dai in karatu ya zo, in aka saki mace a haiba, sakin yayi ko bai yi ba, to wannan kuma ma ji a can gaba. Abu na biyu shine akwai sakin da idan an yi an aikata makaruhi. Ya kamata kar mu wuce nan gurin, saboda wa'annan ahkamu taklifiya mutane suna jin shi da a ce haramun, wajibi, amma mutum bai san me ake nufi da shi ba. Idan aka ce haramun, abinda duk idan baka aikata ba, ka kiyaye, kana da lada, amma muddin ka aikata abu kana da zunubi. Wannan shine haramun, wanda shine opposite ɗin wajibi. Kun fahimci opposite ɗin wajibi? To me wajibi? Don ku hutar da ni. Na ku faɗa da sauri mu wuce. A'a, ka ai kun ji irinta. Muka ce haramun in kai zunubi, in ba kai ba lada. Sai na ce opposite ɗin wajibi. To me wajibi kenan? Na in kai kana da lada, in ba kai ba fa kana da zunubi. Kun gane ko? Shi kuma makaruhi shine abinda idan ka aikata, in ka aikata kana da lada. In baka aikata shi ba, ba laifi ko? To ka aikata shi ba, baka da zunubi. To ki ɗauke shi opposite ɗin mustahabbi. Mustahabbi idan kai kana da me? Lada. In baka yi ba fa, babu lada. Saura me? Mun samu haramu, mun samu wajibi, mun samu makaruhi, mun samu mustahabi, sai mubahi, halas. Duk da halas ya danganta, dan akwai halal wanda za ka iya yi kuma a baka lada a kansa, kuma halal ne. Amma asali halal la laka wala alai. Yanzu in kika ci tuwo ko kika sha fura, ladan ki nawa? Amma yanzu inda zan ci abinci da nufin in yi ibada, in samu ƙarfi in yi ibada, sai a bani lada akan wannan niyyar. Kamar misali ne yanzu ki yi bacci Da nufin dan ki tashi ki yi sallah cikin dare ko dan ki tashi sallan asubahi da wuri, ba za ki makara ba. Wannan baccin ya zama baccin ibada. Ina fata kun fahimta. To shi saki na makaruhi shine sakin da aka yi ba tare da wata buƙata ba, tare da cewa su ma'auratan dukansu mutanen kirki ne. Matarka alhamdulillah, kai kanka alhamdulillah. Duk da wasu malamai cikin malamai suna ganin a hakan haramun ne, amma malamai sun fi ƙarfafa cewa makaruhi ne, saboda sukan kafa ma abin hujja da wannan hadisi da aka rawaito, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Jabir, Iblis shaidan ba gadon sarautarsa akan ruwa. In ya kafa ya yi kururuwa, dukkan iblisai za su zo. Sai ya tura tawagogi da bataliyoyi, aiken da zai musu tare da goron albishir. Zai ce duk wanda ya je ya yi min abin da na ji daɗi, to shi ne na kurkusa da ni, zan ja ka, kai ne na hannun dama. Shi ne shaidanu sai su bazamo. Bayan sun bazamo, da yamma za su koma su je su yi bayani a ofis. Kowa na bayanin abin da yi shi: ai ban rabu da wance ba sai da ta yi ƙarya, ban rabu da wance ba sai da ta yi sata, ban rabu da wani ba sai da na sa ya sha taba ko ya sha giya ko ya caca ko ya kaza. Kowa ya ta faɗa. Sai wani cikinsu ya zo ce, ni kuma ban rabu da wani ba sai da na tabbatar na haɗa su rikici da matarsa, wanda hakan har ya kai ga rabuwar aurensu. Sai shaidan ya ci, a matso, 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 ni'ima anta, ni'ima anta, madalla da kai, kai ɗin nan na musamman ne, irin ku muke buƙata. Duk da wasu na kafa hujja da hadisin abghadul halali ila menene, abghadul halali ila Allah, ku bani hadisin abghadul halali ila Allah at-talaq. Wannan hadisi hadisi ne wanda bai inganta ba, kuma malamai na cewa ko bai inganta ba, a martanin hadisin akwai abin da suke kira nakara. Shi Allah, in baki da ilimi ya kina da hankali. Menene, waye sai tilasta mai? Shine mai halattawa, shine mai haramtawa, shine mai doka. To dan me za a zo a ce kuma abin da yake halal, wanda ka'ida halal abu kenan da Allah yake so, kamar yadda haram abu ne da Allah baya so, kuma a zo a ce abin da Allah yake so kuma Allah baya so? Wanda maganan ba daidai ba ne gaskiya tsakani da Allah. Sannan akan yi rabuwar aure a yayin da buƙata ta kama, kamar mugun halin mace, tana ɗiban kayan abinci tana zubin adashi da shi. Ai bincike ya nuna wasu mata da kuɗin cefanen mutane suke zubin adashi. Ba magana wasa ban ce ke ba, saboda ku mata wani lokaci ba kwa so a faɗa muku gaskiya. A iya bincike na da na yi, a wannan nassin da ake ji a bakin mata, ciwon ya mace na ya mace ne. Billahi azim la ilaha illa huwa, a duniya babu ciwon ya mace irin yar uwarta ya mace. Wallahi ba wasa ba. Kuma ba za ki gane haka ba sai za a auro kawai. Duk bokayen garin nan sai kin bi su. In ba kya zuwa wurin bokaye, to za ki shirya tunku. To ba ciwon ya mace na ya mace ba ne? Ai ba ke kin san matsalar ya mace in ba ta da aure ba, ya kike koranta? Wata kuma baza'iya ce mai bakar magana, harshen ta kamar reza, ta keta mijin, ta keta uwar mijin, ta keta waye, ta keta waye. Duk da dai bincike ya nuna matsaltsalu da ake samu tsakanin Matan ɗa da uwar miji, saboda hanyar da uwar mijin ta biyo ta biyo har ta kai inda ta kai, to yanzu matan ɗan shi take bi. Wallahi mata iyayenmu, in ba ku ba gida, kuma in kuka yi yawa, ni dai na ce gidan ya yi kyau. Eh, in ka ji an ce in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya ɓaci, to mai mata ɗaya ke wannan magana. Amma eh sosai. Amma duk wanda ya ajiye mace sama da ɗaya zai ce miki in ba gida, in ba ku ba gida, in kuma kun yi yawa, wallahi gida ya yi kyau. Yawa, ku tambayi Malam Shafi'u, zai ba ku labari. Ku tambayi Malam Ahmad, zai ba ku labari. Kai, ku tambaye ni, zan ba ku labari. To malamai suka ce inda aure yake iya sakin aure yake iya zama halal a yayin da aka samu mummunan ɗabi'a na mace ko mummunan zamantakewarta, ana cutuwa. To idan hagu ta ki, sai a yi dama. Inda kuma inda za a yi sakin aure mustahabi ne, shine idan mace tana sakaci da haƙoƙin Allah da ike wajibi a kanta, kamar sallah. Da yawan mata in ba yanzu ba suna sakaci da sallah, musamman ma sallan magariba, da hujjar mai girki. Duk da dai a yanzu ma duk da ana karatu, amma ana taɓawa. E, sai dai a dawo a yi astangafirullah, astangafirullah, ko ba haka ba? To inda kuma saki yakan zama wajibi shine idan an sami abin da ake kira ila'i. Ila'i shine miji ya yi rantsuwa akan ba zai ƙara kusantar matarsa ba, a babin ladabtarwa. Shari'a ta masa iyaka, ba ta hana ba, saboda wata ko ka hana ta ƙashin miya, tunda ita kura ce, wata ko ka hana ta a tamfar sallah duk baya canza ta. Wani ko ka hana ta kuɗi wala bai canza ta. Amma kila da za a yanke alaƙar mu'amala ta auratayya, to wata a lokacin za ta gane ashe annabi ya faku. To shari'a ta ba miji wata 4, kare wuce wannan. To akwai wanda shi kuma wata 4n zai yi ya ce yana nan akan bakansa. To a nan idan ta kai gaban alkali, ɗayan biyu: ko ya dawo daga wancan ra'ayi nashi da ya ɗauka, ko kuma a tilasta masa ya sake ta. In ya ƙi sakanta, alkali ya sauta. Irin wannan saki a irin wannan yanayin wajibi. Ina fata kun fahimta. Abu na gaba, kamar yadda muka ce, saki yana da ƙa'idojinsa tun da shari'a ne. Za a samu miji wanda shi igiyar aure ke hannunsa. Wani bai zuwa ya saki matan wani don kasancewarsa uba, wadda muna ganin yana faruwa yau a cikin al'ummarmu. Haka kawai uban miji ya ce ya saki matan ɗa. Innama talaq liman akhadha bisaq. Saki yana hannun wanda yake riƙe da igiyar aure ne. A zamanin annabin Rama alaihi salatu wassalam, Abdullahi dan Umar yana da wata mata, amma abin mamaki, jinin Sayyidina Umar bai haɗu da matan nan ba kwata-kwata. Ya ce wa ɗan ya sake ta, ya ƙi. Ya sake cewa ya sake ta, ɗan ya ƙi. Sai ya je ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaya wa annabi, sai annabi cewa Abdullahi ɗan Umar, sake ta. Muhallin shahid ba fikihun da ke cikin hadisin da ke so mu je kai tsaye ba, amma yanzu inda uban miji na da ikon ya saki matan ɗansa kai tsaye, Umar zai ce, ke wance, na sake ki. Me dalili? Da ni ne uban mijinki. To dole shi miji da zai yi saki Sai ya zama miji, yawa, wanda aka yi aure, aure ingantacce, mijinta ba mijin wata ba. Shi sa malamai ke cewa ba a ɗaukar maganan mutumin da ya ce muddin na auruwance to sakakkiya ce a gurina. Wannan shiririta ne, saboda ai bata zama matarka ba. Sauraka yanzu da za ka aure ta, wancan furuci da kai na cewa in na auri wance ta saku, shari'a ba ta itibarinsa. Dalili kuwa domin hadisin annabin rahama alaihi salatu wasalam da yake cewa la nazara li ibn adam fi ma la yamlik. Ba yadda za a yi mutum ya buɗe baki, ya ɗau alkawari, ya ɗau alwashi, ya yi bakance a abin da shi bai mallaka ba. Wancan matar da kace in ka aure ta ta saku, ai ba matarka bace. Saboda dole a samu miji wanda wannan matar da za a saka matarsa ce. Na biyu, sai ya zama baligi. Yawa, sai ya zama baligi, saboda malamai sun tafi akan rashin la'akari da sakin yaro ƙarami. Yaro ƙaramin nan ya kai shekarun tamizi ko bai kai ba? Ma'ana ya kai shekara 7 ko ƙasa da 7. Abin da ya sa ba za ku gane wannan karatun ba, saboda duniyar ta canza. Amma da za ki ga wasu tun suna tsumman goyo ake musu aure. Wallahi, musamman Fulani, tun suna tsumman goyo za a yi mishi aure, sai su girma tare, shi kenan. To yanzu watakila sun tashi sun yi wasan ƙasa tare, ƙila yana gabanta da shekara 1 ko 2, shi kenan sai aka ce ai wance matanka ce, sai ce na sake ta. To ai shi ma bai san kansa ba, balle ya san me ya aure, balle ya san me ake nufi da mace. To sannan abu na uku, dole ya zama yana da hankali. Dole ya zama yana da hankali. Wanda kenan kun ga idan mace na aure da mahaukaci ko mutumin da yana da hauka amma yana warkewa, mutumin da yake da hauka yana warkewa, idan ya yi saki a lokacin da yake cikin hayyacinsa sai a zartar mar. Idan ya yi saki a lokacin da yake cikin hauka ba za a zartar ba. Dalili, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce rufi alƙalamu an thalatha, an ɗaga alƙalamin rubuta lada ko zunubi akan mutum uku. Daga ciki manzo Allah ya ce wa anil majnun hatta ya'qil, sai in ya zama yayi hankali, ya hankalci abin da yake ciki. To a wannan malamai suka tattauna game da sakin mutumin da yake cikin maye. Allah ya raba ki da auren miji mashayi, musiba ce. Ba za ki gane haka ba sai kin yi makwabtaka a gida ɗaya da irin wannan iyalin, ko watakila a cikin familinki, Allah ya kiyaye, an samu mijin wata 'yar uwa daga cikin 'yan uwa mashayi. Za ki gane illan shari'a da ta hana shan abin maye, wadda mu a da da mun yi mu'amala da ire-iren wa'annan, saboda mu mun zauna da arna. Wallahi mun zauna da arna, saboda ni a jihohin kuɗin nan, a ƙasar Inyamurai da Ijo, ba inda ban taka ba. Gara ƙasar Yarbawa, ina jin akwai state biyu shine ban taka ba. In kika dawo arewa, garin da ban taba zuwa ba shine abin nan Gombe. Amma ba inda ban ji ba, kuma yawon ɗalibta da yawon da'awa. To idan kika samu mashayi, akwai wanda kafin ya sha yakan sha da niyan ya ci mutuncin wani. Don haka idan ya bugu Kai tsaye, ba ruwan shi da kowa. Wannan da ya ƙudurce a ransa, kai tsaye wurin shi zai zo. To haka in ya sha da nufin ya zo ya sake ta, dan ba zan ce ya sake ki ba, me haɗa ki da shi? Ya sha da nufin ya sake ta, kai tsaye in ya zo wannan rashin mutuncin zai yi. To a nan malaman musulunci suka kasa abin gida biyu. Abu na farko, akwai wanda ya samu matsalan maye, amma fa ba shi ya jawo wa kansa ba. Misali, ya je an ba shi wani magani a asibiti ko magani a wurin mai maganin gargajiya, kuma wanda ya ba da maganin nan ƙwararre ne, ya san abin. To amma kun san shi magani jini jini ne, ko da ya sha sai ya bugu, saboda shi ma bai san abin yana bugarwa ba. Wanda irin wannan faruwarsa kaɗan ne, tunda ko a abinci ana iya samun wannan. So nawa mutum ya sha tsatsaman fura ta buga shi, ko tsatsaman kunun zaƙi, ko tsimi? So nawa ya sha faruwa kaga mutum yana tambe ne kamar wanda ya sha giya da gaske. Wanda kin ga fura, kunun zaƙi, tsimi, asalinsa bai alheri halarci. To amma sai aka samu wani kuskure a ƙarƙashin wannan. To da ijma'in malamai sun tafi akan cewa inda zai saki a irin wannan yanayin, sakinsa bai auku ba. Haka Ibnu Qudama ya kakkawo waɗannan cikakkun bayanai gamsassu a cikin littafinsa Almughni. Ya sha yana sane, ya san giya ce, ya san ƙwaya ce, ya san abu ne mai bugarwa, kuma ya sha yana sane bi ikhtiyarihi, ba tilasta masa aka yi ba, ba mantuwa yi ba, ya sha. To in ya yi saki ba za a ce ai bugagge ba ne, za a zartar mai da hukuncin don gudun kada fasikai su yi wasa da dokar Allah. Shi sa za ku ga akwai wasu abubuwa da shari'a ta kalla wanda inda mutum zai yi za a ce bai yi ba, amma kuma da za a kai gaban alƙali, alƙali zai zartar da hukunci. Musamman misali yanzu a ce mutumin da ya furta kalman saki da wasa, bai nufi kalman ba amma dai ya faɗa. Wanda aka mana aka masu Malam Shafi za mu ce a bai yi ba, amma da za a kai wa kuliya, wallahi zartarwa zai yi, musamman ita matan in ta kai ƙara. Shi yasa Malam Usaimin yake cewa a irin nan abin da za a duba shine idan mijin nata mutumin kirki ne, kowa ya san shi bawan Allah ne mai kwatantawa, mai tsoron Allah, to sai a ce mata bai halatta ki kai ƙara ba, aikin san wani ba zai yi kaza ba. Amma dama in ɗan duniye ne, ɗan gari mara mutunci, ba yadda za a iya je gaya alƙali cewa sai ki alƙali wallahi ba zai saurare shi ba, saboda akwai bambanci tsakanin hukuncin alƙali da fatawan malami. Shi malami zai yi fatawa, alƙali kuma shi zai yi hukunci ne tare da zartarwa. Ina fata kun fahimta. Sannan a harkar saki akwai sakin kuskure. Sakin kuskure shine miji ya furta kalman saki amma ba shi yake nufi ba. Yawa yana so ya faɗi wani abu ne kawai sai ya faɗi kalmar saki. Yanzu misali a yaren Larabci da talik Da tahir sun yi mai sun yi kama. Tahir, kun san larabci ingantacce ba a cewa ɗahira. Da ka ce ɗahira sai mu ce ka yi gwari. Yawa, namiji tahir, mace tahir. To sai yadda sai ce a anti tahir, sai ce anti taliqa, anti taliq. Ya faɗi wannan kalmar wanda ake kira sabaqul lisan, wato subul da baka, ba shi zuciyarsa ta nufa ba. To a ƙa'idar shari'a ba za a zartar mai da wannan kalmar ba, saboda me? Innamal a'malu bin niyyat, kuma al'umuru bi maqasidiha. Ƙa'ida ce ta shari'a wanda in ba a fahimci wannan ba sai a samu matsaltsalu. Yanzu misali in za mu yi da Hausa, miji ne ya riƙe hannun matarsa, sai tana sake ni, sake ni mana, sai ce to na sake ki. To yanzu kawai sai a samu wani muftil am ya zo ya ce ta saku, kuma wallahi za a samu. Na rantsa miki da Allah, a musibar da ke gudana al'umma, wallahi akwai wanda ta saku mana, saboda an ce salatu jiddu hunna jiddun wa hazulu hunna jiddun ko akar makallahu, shikenan sai ya saki matan mutane. To kun ga irin maganar da nake kenan. A haka ya je aure bai mutu ba, ya kashe auren matan mutane, ya kai ta wani gida. Dole sai mun kula da wa'annan ababe. Wallahi Malam Ahmad, lokacin yi magana da kai, kafin malam yi magana da kai, yana raina idda saki a muhadara ɗaya, sai na ce maka saki. Da na zo kuma na bi sakin, sai na ga wallahi tallahi muhadara ɗaya ma ya mata kaɗan. Shi sa inda so samu ni ina so in ba da wani shawara saboda fa'ida. Kaga Malam Shafi'u ba ƙashin yarwa ba ne a baya, yawa su ne 'yan ajin gaba. Inda na tsaya zan so dan Allah a zo a ɗora kafin a je maganan idda, saboda ai sai an yi aure ake idda, an yi saki ake idda. To yanzu ya kamata mu san abubuwan da suke kawo saki, ya ake saki, ya ake magance matsalar saki. In muka gama aka fahimta, to sai a je kuma maganan idda, ga yadda ake idda, ga yadda ake idda, ga yadda ake idda. An amince? Malam, ka karɓi wannan shawarar ku? Allah ya saka da alkhairi. Abu na gaba a gurguje, ku yi haƙuri. Akwai saki kamar yadda muka sani, ana yi ne da baki, sannan ana yi da rubutu. Duk da Malam Ibn Hazm shi bai yadda ba, amma maganar Malam Ibn Hazm malamai sun mai martani na ilimi da wani hadisi wanda za mu karanta a nan. Misali yanzu a ce miji baya gari, sai ya aiko wa da matarsa wasiƙa, wanda wasiƙan na ɗauke da cewa ya sake ta. To idan aka kawo wannan wasiƙar a gurin jumhurin malamai, in an ce jumhur su ne su Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, sai kuma waɗanda suka marawa fatawoyinsu, amma sun ce jumhur wa'annan suke nufi. Jumhur ma'ana mafi rinjaye sun tafi akan cewa lallai idan wannan takaddan da ya aiko da shi in ya nufaci saki, saki ya tabbata. Dalili ko shine hadisin wata sahabiya da ake kira da suna Fatimatu bintu Qais. Ta ce akwai wani sahabi da ake kira Abu Amr bin Hafs, shine mijinta, ya sake ta sakin da babu kome, amma fa shi baya nan, aiko da sako yayi. Sannan wakilin da aka aiko sai aka hada shi da ɗan Mudu na alkama, kama a ce shinkafa yanzu a kawo miki rabin buhu, cewa to gashi kya ɗan yi amfani da shi a zaman iddanki. Ita kuma ganin banza sai ta raina, ta ce ita ba za ta karɓa ba. Shi kuma ya ce kin ga ba ki fa da wani haƙƙi a kanmu. To da ta ga fa da gaske ike, sai ta kai ƙara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta gaya wa Annabi, sai Annabi ya ce laisa laki alaihi nafaqa. Eh, haka ne, ai ciyarwa yana kasancewa ne akan saki da za a yi kome, ko in ka saki mace da ciki, tunda an rabu ba a rabu ba. Sannan suka ce ai shi rubutu haruffa ne wanda in aka harhaɗa su ana fahimtar ma'anan saki in an yi amfani da lafazin saki a ciki. Da haka idan ya rubuta saki kuma an fahimci niyyarsa saki ne, to a ƙa'ida za a zartar masa da shi. Su jamhurin malamai wannan shi ne ra'ayinsu. Ibn Hazm da wasu waɗanda suka mara masa baya su ne suka ce a'a, ba yadda za a yi a yi saki da rubutu sai dai da lafazi. Suka ce ai in aka koma aka kalli doron nassi, ana saki ne da baki. An faɗi wasu nau'uka na kalmomi wanda in an faɗa ake zartar da shi a matsayin ma'anan saki. Saboda haka shi a fahimtarsa ba za a yi amfani da rubutu ba. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce dole idan za ka saki mace ta hanyar takarda, to sai takaddan nan ta zamanto mustabina wa marsuma. Abinda suke nufi da mustabina shine ya zamanto an yi rubutu a takarda ƙarara wanda kowa ya gani zai iya karantawa, zai iya fahimtar abin da aka rubuta a jiki. Sannan kuma takaddan, ma'anan marsuma, ya zama yana ɗauke da adireshi da sunanta ƙarara, wance ce, wanda kowa ya san wance matan wane ne, da an ce wance wance matan wane ne, sannan wannan saki ya tabbata. Wasu kuma suka ce a'a, in dai aikowa yi, to dole akwai buƙatar shaida, dole akwai buƙatar shaida, aƙalla a samu shaidu biyu wanda za su tabbatar. Shaidan ɗan saƙo kaɗai ba zai wadatar ba, sai an samu ƙarin wani wanda zai tabbatar da cewa wane ne ya rubuta. Wannan ya kai mu ga irin abin da yake faruwa a yau na sakin aure ta hanyar intanet ko ta hanyar fax ko ta hanyar Telegram. Duk ana saki yanzu a wannan zamani. To abinda malamai suka ce a ƙarƙashin wannan, to lallai idan wannan takarda ce wanda za a yi faxin ɗinta, to akwai buƙatar a sami hoton wanda ya aiko ƙarara a jiki da rubutunsa, wanda yake nuna cewa eh, shi ne. In ba haka ba, yanzu a zamanin AI, a zamanin AI yau ana iya muryarka kuma wallahi ba kai kai ba. Ana iya yin ka ga ka kana magana, kana bayani, kuma wallahi ba kai ba ne. Duk da dai alkamalu lillah. Kun ga wannan AI din da kuke dogaro da shi, ni na gwada shi a abubuwa da yawa, wallahi na fahimci ƙaryarsa da gangan zan yi, musamman ma a Larabci. Ka gwada, ka ba shi wata ƙadiyya ka ce warware. Shi yasa in ba ka da rariyan tacewa, ko littafi ne In dai baka da rariyar tacewa, to kar ka yadda ka karanta ko ka je ka karantarwa da mutane, wallahi za ka yi kuskure. To haka AI ɗin nan, na gwada shi a abubuwa ya fi guda 10. Shine wata rana akwai yara na waɗanda wai su menene za su karanta, cyber security ne ko menene, sai muke magana AI. Ɗaya daga cikin sai ta ce, "Wallahi baba, kaga AI ɗin nan, wallahi tallahi yana mugun kwafsi abubuwa." Na ce, "Ko?" Ta bani labarin jarabawarsu, ga abin da ya gaya mata kuma ga yadda abin yake, nashi ba daidai ba ne. Wannan ke nuna miki kamala ta Allah ce. Shi sa yau mun ci baya, muna ganin mun ci gaba. Yanzu littattafan musulunci da kuke ji, irin su Sahihul Bukhari, irin su Sahihul Muslim, su waye su waye, kun san abin mamaki? Galibi daga zuciyarsu suke ɗaukowa su kawo bakinsu, su kawo hannunsu su rubuta. Yanzu Zadul Ma'ad ta Ibn al-Qayyim, yanzu ko littafin aka aje aka ce ga takardu, muna so ki kwafe mana wannan littafin, in dai ba za ki je ko ina ba, aikin rubutun za ki yi, Allah sai kin kusa shekara. Amma malamin ya rubuta ne akan hanyar tafiyarsa za shaji, wai irin kar abin lokaci ya tafi a banza, kawai dinga rubutu. Shine wannan ɗirka-ɗirkan littafin ya fitar da manya-manyan masailoli na ilimi masu ban mamaki. To saboda haka a nan dole a lura da wannan abu. Shi yasa malamai ke cewa idan mutum ya rubuta, in dai ba wai shi ya zo ya faɗa ba, to akwai buƙatan a samu shaida adali. Shaidun kuma kada su gaza guda biyu. Malam Ibnu Qudama a cikin littafinsa Al-Mughni, juz'i na 7, shafi na 239, yake cewa akwai ruwaya da aka rawaito daga Imamu Ahmad, wato game da wata mata, mijinta ya aiko mata da wasiƙa, ga rubutunsa, ga stamp ɗinsa, ko mu ce ga signing ɗinsa na cewa ya sake ta. Malam Ahmad ya ce ba za ta yi aure ba sai an samu shaidu adilai wanda za su tabbatar da cewa eh, kaza rubutun wane ne, signature ɗin nan na wane ne. Sai aka ce to shi wanda ya kawo wasiƙar bai isa ya zama shaida ba? Malam Ahmad ya ce a'a, dole a samu shaidu guda biyu mafi ƙaranci. Ba za a karɓi shaidan wanda ya kawo wasiƙa shi kaɗai ba har sai an samu shaidan wani tare da shi. Ina fata kun fahimta. To haka saki da ishara, mijinki ba kurma ba, ba bebe ba, sai miki yaren kurame. To ina masu jin yaren kurame? In kurma zai saki matarsa, ya zai? Malamai suka ce in dai ba kurma ba ne asali ya haka, auren bai saku ba, auren bai saku ba. Saboda me? Suka ce magabata cikin sahabbai da waɗanda suka biyo baya, har da waɗannan manya-manyan malamai guda huɗu, wato a immatul mazahib al-arba'a ɗin nan da sauransu, sun tafi akan cewa ba za a yi aiki da wannan ba. Saboda me? Saboda hakan yana ɗauke da matsaloli da zai haifar da saryewar haƙoƙi, sannan kuma hakan zai haifar da gardama da musu tsakanin ma'aurata. In kai kana to ni ban fahimta ba, kuma ko da ta fahimta za ta iya cewa ba ta fahimta ba. Don haka malamai suka ce wanda ba kurma ba, idan ya yi saki da ishara, to sakinsa bai yi ba.
In ban da Malikiya, in ban manta ba, su kaɗai suke da ra'ayin cewa ta saku. Amma wanda ike bebe, waye bebe ne? Me bebe? Shi ne mai magana ko haka, bebe kenan. Kurma kuma wanda bai ji kenan. To in suka ce al'akhras, shi ne wanda harshensa bai magana, amma yana kuma ana iya fahimtar abin da ike nufi wani. To a kan shi jumhurin malamai suka ce idan ya yi amfani da ishara, sakinsa ya yi, saboda daman baya magana. Saɓanin wanda daman yana magana, bai da wata matsala a harshensa, bai da matsala da a kunnensa, ba zai zo ya yi saki da ishara ba, sai dai ya yi saki da baki ko da rubutu ko da wakilci. Yawa, zai iya wakilta wani ya ce in ka je ka ce mawance ya sake ta. To sai dai za a iya samun matsala, ya ce ka sauta saki ɗaya. To shi kuma watakila dama ya saba ganinta ta iya ado, ya san mijin ba ƙauye ne, shi kuma ya zo ya ce ya sake ki saki biyu, kuma dama ya taɓa mata ɗaya. Yawa, kaga daga nan za a shiga gardama, za a shiga gardama. To wannan an je gaban alkali, shi zai warware wannan abu. Bala ba za ku yi haƙuri ba. Ina da minti kamar nawa? 30. Barakallahu fi. To sai maganar da muka fara ɗazun lokacin da nake gabatar da wannan shimfiɗa dangane da abin da ya shafi saki da kasakashen shi. Mun ce akwai saki wanda suna kiran shi sakin sunna ko sakin bid'a. Akwai saki wanda yake ɗaukan ma'anan raja'i ko a ce da shi ba'in. In an ce raja'i, shine sakin da miji yake da ikon dawo da matarsa muddin bata gama iddanta ba. To ya haƙuri, abin da ya da yawa, saboda na yi ƙoƙari na ɗaɗɗauko abubuwan da nake ganin za su fi zame. Sakin kome da sakin da ba a kome. Idan an ce sakin da ake kome, shi ne sakin da miji yake da haƙƙi ne ya maido da matarsa a cikin iddanta ba tare da an sake wani sabon ɗaura aure ba, kuma ko da ba ta yarda ba. Ko fahimta? Ko da ba ta yarda ba, saboda har yanzu ai matarsa ce, ya sake ta saki ɗaya, tana cikin idda, ba ta ƙara idda ba, balle ta yi masa nisa, sai ya ce na dawo da ike. Sai ka ji mata ta ce ban dawo ba, eh ban dawo ba. Wani ba abun bakin ciki, wani lokaci iyaye ne za su yi tsallan baɗake su ce wallahi ba za ta koma ba, bayan Allah ya ja kunnen iyaye ko wai za tallaqtumun nisa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankina azwa. Wannan ayan da wa Allah yake magana? Da iyaye. Fala ta'dhuluhunna an yankina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Allah kuma ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika, amma sharadi in aradu islaha. Saboda akwai wanda zai dawo da ita ba dan yana nufin gyara ba, sai dan ya ci gaba da gallaza mata. Shi sa za ga Allah a ire-iren waɗannan ayoyi yana jan kunne, yana kuma cewa a ji tsoron Allah.
Saboda wani abu ne da ike da alaƙa da zuciya, zuciyar mai shi. Yawa yanzu wanda ya ganki ya aure ki, shi ya san soyayya da manufar da ke zuciyarsa, ya sha'awan ya auri mace irinki. Ke ma da kika auruwa ne, ke kika san abin da ke zuciyarki game da irin mijin da kike so da ki aura, ko game da dalilin da yasa kike so ki auruwa ne. To idan suna nufin gyara, to wannan shi ake kira talaqur raja'i. Sannan kamar yadda ɗazun alarabiyanmu ta karanta wannan aya ta ja hankali na da shi, at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'ruf aw tasrihun bi ihsan. Saboda Allah ya kira saki alqur'ani da wannan lafazin at-tasrih, ya kira shi da at-tafriq, ya kira shi da at-talaq. A wannan aya Ubangiji madaukakin sarki ya nuna cewa saki kai na ɗaya kana da ‘yancin ka ƙara ɗaya, ma'ana kai na ɗaya kana da ‘yancin mai da ita muddin ba ta ƙara iddanta ba. Kai na biyu da ‘yancin ka sake mai da ita, ta ma kai na uku ba. Shi yasa a nan za ki fahimci jahilci da wauta na wasu ma'aurata a yau. Saki ɗaya ya isa ya raba ka da mace har abada, saki ɗaya. Amma wani zai zo ce in ana dubu to na miki dubu so dubu. Da wa kake yi? Da Allah. Inda ka sani Allah shi da ya ce ai saki ya ba da wa'annan. Kuma ku dubi hikima ta Ubangiji da aka ce in kai ɗaya kana da ‘yancin in wani dalilin da zai sa a yi sakin aka ƙara ɗaya, sai aka ce in kai daga babu daman a dawo sai ta je ta yi wani aure ta dawo. Me hikimar? Duk mutumin da ya san ciwon kansa a rayuwa, aka samu matsala da kai ta nan, to za ka yi ƙoƙari ka ɗinke bakin wannan matsalar ta yadda ba za ta ƙara buɗewa ba, ballantana har a kai ga maganan arabu. To amma idan kai na yawo sanda na yawo za a haɗu, akwai yiwuwan gaba a saki. To ko in ko har za a yi saki ɗaya biyu ba a gyara ba, to abin da ya fi kowa ya je ya gwada wani. Saboda wani lokaci shaidan yakan rinjaye ka a wani guri, inda za ka canza guri sai ya zama kafi ƙarfin shaidan. Ki ɗauki misali ranar Juma'a idan ana huɗu ba, musamman masu zuwa masallaci da wuri, za ga mutum yana ta gyangyaɗi, yana ta gyangyaɗi. Inda zai miƙe ya canza guri sai ga wallahi bai ba. Annabi ya ce idan ku yangan ɗayan ku ta yi zina, ku yi mata bulala. In ta sake, ku yi mata bulala. In ta sake, sai ya ce ku sai da ita, ko da igiya ku karɓa. A to ina ma'anan wannan maganar? Sai malamai suka ce a hannun wannan ubangidan nata ai shedan ya rinjaye ta har take zina. So yanzu canza ta zuwa wani hannu yana iya zama sanadiyar da za ta fi ƙarfin shedan, ba zai iya ƙara rinjaye. To inda za a je a yi aure, to a nan za ki gane alkhairin mijinki, a nan zai gane alkhairin matarsa. Shi sa wallahi yan uwa, babu abin da ike buƙatar juriya da haƙuri irin aure, wanda aure alkhairinsa da ladansa ya fi sharrinsa da matsalarsa yawa. Ɗaya kenan. Abu na biyu, yana daga cikin hukunce-hukunce da malamai ke kawowa game da abin da ya shafi duk sakin da za a yi wanda ake iya kome, to sai an kiyaye waɗannan sharuɗoɗa. Ga su a gurguje zan faɗe su. An takuna raja'a ba'da talaqin raja'i. Ma'ana, duk kome da za a yi na aure in an yi saki, to ya zamanto bayan saki ne da za a iya dawowa, ba bayan sakin da ba za a dawo ba. Shi sa za ku ga inda mutum zai saki matarsa saki ɗaya ko saki biyu, tana cikin idda, sai ya mutu, shi ke sai a zo da bulala ko a zo da 'yar kurkura a kwashe kayanta a ce to fita. Ko ya za a yi? Ya za a yi? Ko faɗa mana. Za ta yi takaba, kuma in ta yi takaba sai a yi da ita, sai a ba ta gado. Saboda me? Kasantuwar tana idda na kome, har yanzu akwai sauran igiyar aure a kanta, ba a riga an zare igiyar gabaki ɗaya ba. Wani ɓangare ne kamar an jinkirta shi ne zuwa wani lokaci. Ko bai ci wannan? Na biyu, koman zai kasance ne an tahsular raja'a ba'da dukhul bizawjati al-mutallaqa. Dole kome ya zamanto kome ne da za a yi da matar da an riga an tare da ita. Inda wata mata ce ya aura, bai tare ba, ba su keɓe da juna ba, ƙila ma yana wani gari, sai wani labari ya zo mai, sai ya ce ya sake ta. Idan ya ce ya sake ta, daga baya zai iya cewa ya dawo da ita? A'a. Me yasa? Babu idda a kanta. Wadda akwai idda a kanta ita ake iya mai da ita, wanda babu idda a kanta ba a mai da ita. Da haka yanzu da ya ce ya sake ta, shi kenan. Ko yanzu ta samu wani miji, yana sakanta da awa ɗaya sai wani ya ce ta yi masa, sai a ɗaura aure, a ci gaba da gashi suya sai ranar sallah. Ko ba haka ba? Sannan abu na uku, duk kome da za a yi, in dai kome ne da ake kome, ko in ce duk sakin da ake kome a ciki, an takuna raja'a athna a fataratul idda. Lallai wannan koman zai kasance ne a tsakankanin lokacin da take idda. Saboda in ta gama idda, misali a ce tana idda da jini, ta yi jini ɗaya, ta yi tsarki ɗaya, ko saura jini nawa? Biyu. Sai ta yi jini na biyu, sai ta yi tsarki, saura jini nawa? To a ciki ƙila ana gobe za ta fara al'ada, ko ma ranar za ta fara al'ada, amma ɗaya bai zo ba, sai ya ce ya dawo da ita, shikenan. Ko ta fara al'adar amma ba ta yi tsarki ba, sai ce ya dawo da ita, ya yi. Amma idan bayan ta gama jinin, yau da yamma ya dawo ya ga ta caɓa ado, sai ce to Balkisu, kin san sharrin shaiɗan ne, kaza kaza kaza, so yanzu na dawo da ke. Ce ka dawo da ni ina? Ai gaskiya ne, ka dawo da ni ina? So yanzu an samu abin da ake kira bainunatu sughra. Wannan rabuwa ba ta buƙatar ta auri wani sabon miji, amma akwai buƙatar dole ne za a jaddada sabon ɗaurin aure, saboda yanzu ta zama ajnabiyarsa, manisanciyarsa, tare da sabon sadaki. In ta ga dama kuma ta ce a'a, Allah ne daman ya kama min kai, e ala suturubuku a kai kasuwa. Yawa ba dama ya ce na da da ke, to ai na gama idda. Kun fahimci wannan? Abu na huɗu, an takuna raja'a munajjaza. Duk dawowar da za a yi a saki, to ya zamanto a saki ne Wanda aka yi shi zartacce, wanda ba a rataya shi da wani sharaɗi ba, wanda ba a jingina shi da wani abu ba. Misali, yanzu irin abin da yake faruwa, galibi shi ya fi faruwa. Ya sake ta saboda kin yi, ya sake ta saki ɗaya, ƙila wanda shi ne farkon saki. Amma misali irin sakin da akan yi, misali ya ce an ce kina fita in na je kasuwa, duk ban taba miki magana ba, to daga yau duk ran da kika ƙara fita bayan na tafi kasuwa, to na sake ki. To wai ta fitan ya za a yi? A ko nake so ku gaya mun, yanzu a kaddara sai ta fita, ya za a yi? Ta saku? Ke kika sake ta ko shi? A yanzu dole ne mu koma mu tuntuɓe shi. Idan aniyarsa wallahi in ta fita ya sake ta, to sai ki ce ta saku. Amma idan aniyarsa ya faɗi kalmar ne a babin barazana, saboda faɗin haka zai ba ta tsoro ya sa kata fita, sai ta karya. Shi bai nufi saki ba, ko da ya faɗi kalmar har zuciyarsa wallahi bai nufi saki ba, amma ya faɗa ne a babin ya bata barazana. Malamai suka ce to wannan daidai yake da rantsuwa, zai kafaru yamin. Ina fata kun fahimta, zai kafaru yamin. To amma kin ga aike yanzu ba za ki iya sanin zuciyarsa ba, musamman ma yanzu da tarbiyya ta lalace, amana yayi karanci. Wallahi mutum in bai kalli Allah ba yana iya nufatan abu tsakani da Allah shi ya nufa, amma in ya ga guri ya kure ya ƙaryata kansa. To kin ga wannan kuma shi da mahaliccinsa, ba a aike ka kaje ka tsaga zuciyar mutane ka ga me ya ɓoye ba. Kun fahimci wannan? Sannan kuma sharaɗi na biyar, Allah ta kuna alfurqa bi'iwa. Duk komo da mace da za a yi bayan saki, to ba zai zama saki ne da aka yi na musaya ba, shine sakin huli. Mace ce ta zo ta ce ne na gaji da zama da kai, idan ba za ka damu ba zan baka 500,000 ras, ga su a ƙasa ko gashi a akaunt ɗina, amma abu ɗaya nake so kai mun, ka sake ni. To yanzu idan ya ce ya sake ta saki ɗaya, ta tura mai kuɗi, ko sai da ta tura mai ya ce ya sake ta, to yanzu watakila ya gama cinye kuɗi kafin ta gama iddanta na saki ɗaya nan da ya mata, ba zai zo ya ce na dawo da ke ba. Kun fahimta ko? Fala tasihhu raja'a, saboda a wannan lokaci ta zama ta wato ta fanshi kanta daga aurensa a dalilin abin da ta bashi ya karɓa. Wato akwai hikimomi da shari'a ta kalla ta yi wasu abubuwa, ta ba da wasu damammaki. Shi yasa yau mun zo wani zamani, na gabatar da wannan akan mimbari ranar Malam Amur, kaga social media nan yanzu an dawo akar makallawa ana yakan addini gadan-gadan. Wani abu na karanta ya daga ma hankali, kuma ka san Allah ba Kirista ba, musulmai masu hijabi. Wata ce ta fito, karantawa ne, ta ce ai wannan zalunci ne musulunci ya yi wa mace. Shi namiji in ya ji ya gaji da mace sai ya sake ta, shi ya halatta ya sake ta, amma ita mace in ta ji ba ta son miji sai a ce wai ta fanshi kanta. Wato akwai abubuwa kusan guda 5 zuwa 6 Na yi capturing duk, sai da na rubuta shi a jikin takardar huɗu bata. Abin ya bani tsoro, kuma abin da ya sa ya bani tsoro, 'ya'yanmu masu tasowa. Kuma ana nan ana amfani da wannan social media wajen ruguza addini. Akwai ma wanda ya ce ai wani maganan mace ta yi idda in an sake ta, wai dan a tabbatar da istibra'ul menene, istibra'il haml rahim, istibra'ul rahim, cewa kuɓutar mahaifa. Cewa ai da ne irin zamanin Annabi da sahabbai, ai babu wayewa, don haka wannan hanya. Kuma wallahi musulmi ke wannan magana. So yanzu zamani ya zo, asibiti kawai za a je, akwai na'urori, kawai a je a yi gwaji, inda ciki akwai ciki, ba ciki ba ciki, a wuce wurin. To amma abin da suke mantawa, shi addini akwai abin da ake kira athawabit wal mutaghayyirat. Duk abin da yake athawabit, abin da shari'a ta zo ta ajiye shi kamar dutse, duk tsawon zamani ba wanda ya sai canza shi. Saboda daga ciki akwai wanda ya ce alwala ba ana yi ba ne don tsafta. Wallahi musulmi ke wannan magana. So me na wani sa mutane sai sun yi alwala? Ai mutane cikin tsaftarsu suke, kuma galibi guraren da ake shiga guri ne masu tsafta, don haka no need a yi alwala. To amma kuma in bai da ilimi, ai yana da hankali, shi bai ga yadda ake alwala ba, wani wuri a wanke, wani wuri a shafa. Yanzu in ba wasu nasi da ya zo ya gaya maka fa'idoji na alola ko da kai ka san dalili, saboda ibada ce mahaba. Akwai abin da tsantsan ibada ne, ba a buƙaci tunaninka ko sanin hikimar haka ba. Shi wanda ya ce ai haka ya ce ai. Ki ɗauki sallah, wata biyu, wata uku, wata huɗu, me dalili? Haka Allah ya tsara. Me hikimar? Haka Allah ya tsara. Ko ka gane hikimar ko ka gane hikimar. To duk wa'annan suna nan waɗanda da sunan sun waye. Shi yasa ina gaya miki, muna nan watan wata rana, ko da dai ma an faɗa, sai an zo an gaya miki sa hijabi ba addini ba ne, sai an zo an gaya miki aure ba ibada ba ne, ƙarya ne. Shi yasa dole malaman musulunci sai sun wasa kan sakalinsu wajen tunkaran wa'annan ƙalubale, musamman dan generation masu tasowa. Saboda yau yaranmu a makarantu, ko in ce iyaye galibi ba sa kallon wasu makarantu 'ya'yayensu suke zuwa a koyar da su addini. Hatta na bokon ba sa kallon wani makaranta ya dace su kai 'ya'yayensu. Su damuwarsu ina zai iya turanci, ina zai iya science, ina zai iya kaza, saboda da wannan ilimin ake gwamna, ake kwamishina, ake minista, ake kaza. So sai a je a kai yara ire-iren wayannan makarantu, sai a fafe tunaninsu kaf, sai ya zamanto sun zama fanko. Ba Yahude ba zai taba cewa da kai kan kai sallah ba, amma hikimar da suke bi shine za a zo a zare musuluncin a zuciyarka, sai a barka da suna a bakin Muslim. Allah ka yafe mana. Sannan abu na gaba, kamar yadda muka faɗa ɗazun, mai da mace igiyar aurenta haƙƙin miji ne. Shi sa wannan kuskuren dole sai mun gyara. Galibi abin da ke kawo mutuwar aure ba daɗi ba ne. Allah ma ya san ba daɗi ba ne galibi, amma ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Allah ya ja kunnen maza, dan ka saki mace to kar a fidda ita a ɗakinta a gidan aurenta a ce ki kwashe. Ke ma kar ki ce za ki kwashe, ki ce kina da gidan uba.
Wannan hali da kike ciki, haƙƙinsa ne ya baki abinci, zamansa kike yi. Yana daga cikin abin da yake kawo rashin daidaituwa idan an sami irin wannan matsala, samun third person. Shi sa duk mace mai wayo ba ta fitar da matsalan gidanta, wallahi hatta ga iyayenta, in ba abu ya lalace ba. Saboda ke kike rayuwa da shi, shi yake rayuwa da ke. Ke kin fi kowa sanin matsalarsa kamar yadda ya fi kowa sanin matsalarki. To ku magance matsalar ku tsakani. Da zaran kun shigo da wani, to kowa fa da irin tunaninsa, kowa da irin tunaninsa. Wani na da tunanin a gyara, wani na da tunanin a ɓoye a ɓata. To ki sani, mijinki shi shari'a ta mallaka masa ikon ya dawo da matarsa idan an samu saki, ko da ke biki yarda ba. Kamar da muka ja ayin ɗazun, wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalik. Mazajen su mata su ke da haƙƙi, su suka fi cancantar mai da matansu da suka raba in aradu islaha. To wanda akwai matsala wanda zan bar wa Malam Shafi'u ya tattauna su saboda mahimmancinsu, shi ne game da abin da ya shafi saki a haiza. Abin tambaya, sakin yayi? In yayi, ina dalili? In bai yi ba, ina dalili? Maganganu ne na malamai wanda sun yi saɓani, kowa ya kawo dalilansa. In ka bi dalilin a ilimance, za ka ga kai akwai damuwa. Da kuma maganar abin da yakan faru a gidan aure na saki uku a kalma ɗaya ko a majalisi ɗaya. Misali, ya ce ya sake ta saki uku, ko ya ce ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta. Kun ga can ya ce ya sake ta saki uku a dunkule, nan kuma ya maimaita kalman ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta guda uku, kalman ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta. To wannan sakin, shin idan hakan ya faru, sakin ya tabbata ko bai tabbata ba? In ya tabbata, ina dalili? Wannan maganganun da na yi, na rantse muku da Allah, guda ɗaya ne a cikin abin da na karanta guda 10. Shi sa za ku ga ina ta bin shafuffuka, saboda kawai na kalli da suwa zan yi magana. Amma akwai matsaloli masu mahimmanci. Yanzu misali, sakin mutumin da ya yi a fushi, sakin ya yi ko bai yi ba? Sakin wanda ya yi da wasa, sakin ya yi ko bai yi ba? Sakin mutumin da ya yi a cikin halin maye, duk da ɗazun kawai shafawa haka kawai ne na wuce. Wanda duk wayannan sun shiga ƙarƙashin matsaloli na maganar sharaɗin miji in zai yi saki, bayan kasancewarsa miji aka ce sai ya zama baligi kuma ya zama mai hankali. To a ƙarƙashin wannan ne malamai suka buɗe wasu rassa wanda in kana karatu, wallahi sai dai ka gaji ka ajiye littafin baka gama ba. Wato wannan ke nuna miki lamarin aure ya wuce saninki. Shi sa karki aure baki shirya ba, kuma karki auri kullum man habba wa dabba. Haka kawai mutum ya zo neman aure ba a san tarihinsa ba, Ba a san zamantakewarsa ba. Ƙila yana da wata iyali, ya mu'amalarsa da iyalinsa, ya zamantakewarsa da maƙwabtansa, ya addininsa, me ya sana'arsa, halal ko haram. Kawai mu yau idan muka ga mutum da riga mai haske da mota mai haske, ya iya sa madubi, ya iya karkata hula, ya iya karkata mukulli, sannan kuma bai da hannun 'yan dambe, akwai kyauta, akwai kyauta. Sai ki ji iyayenki daga cikin gida suna, "Wance ta yi goshi, wallahi kuwa, wance ta yi goshi. A ai mu duk cikin su wance da wance da wance ba mai sa'ar wance." To kuma sai daga ƙarshe bayan an zo an shiga, sai ki ga ashe wani wawugegen rami ne a gabanki wanda aka sa tabarma aka lulluɓe shi, wanda in kika leƙa ramin wallahi sai kin ji kamar ki mutu da bakin ciki. Ire-iren auren da muke kenan a yau. Ba ma duba addini, ba ma duba hali, ba ma duba tarbiyya, ba abin da ya dame mu. In dai mutum yana da mota, musamman kuma su 'yan mata yanzu, bincike ya yawan 'yan mata mayun kuɗi. Ai gaskiya ne, mayun kuɗi. Shi yasa maza suke yaudaran mata yau. Mutum ya je kasuwa a shirya masa akwati, ya karɓa haya, a zo a ce an miki akwati set kaza, yana kallon ki, ya san za a ɗan ciciro sa ɗinka. Wata rana kawai ƙirƙiro miki tafiya, sai kin yi tafiya kawai bugowa ya ce barayi sun zo sun fasa gida, sun kwashe kayan auren nan tas. Waye ja ke? Shi sa da samari suka fahimci 'yan mata makwaɗaita ne, yau ana yaudarar 'yan mata da iPhone, wayan banza. Ni na taɓa ganin yadda Allah ya wulaƙanta mutum, waya sai ka sa mata kankara. Haba Mala Ahmad, waya to ba alheri ake da ita ba kenan. Shi yasa idan Allah na so ya wulaƙanta bawa, sai ya wahalar da kai, sai ya cire maka ganin wahalar. Kai kana ganin wani ci gaba ne, jin daɗi ne, kuma wallahi tallahi azabtar da kai yake, baka sani ba. So ina ganin tun daga malam zan takaita a nan gurin insha Allah. Dama malam an ce zai yi ta'aliki da kuma ansa tambayoyi. Ai malam zaka ansa, malam zai ansa, malam zai ansa. To akar mukalla, bismillah, ya guri malam, bari ji.
To masha Allah, la quwwata illa billah. At-takbir, at-takbir. Muna ma malam fata alkhairi da kuma fata Allah ya ƙara ma mama lafiya. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kafara ne. Dukkan waɗanda ba su lafiya a gida ko a asibiti, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su lafiya. Ko shakka babu, malam ya ɗauko mana karatu, kamar da kuma ya faɗa, karatun ya ɗan tsakuro ne sama-sama, domin littafin da malam ya ɗauko